Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban a cikin sabon labarin mu mai suna Ƙisas Hayat. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Wanda zai dinga zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. Ɗakin taro ne kamar yadda idanun mai kallo zai gani, wanda yake ɗauke da rundunar jami'an tsaron 'yan sandan jihar Fikar da ke wannan ƙasa. Ga dukkan alamu wannan taro nasu kan abu mai matuƙar muhimmanci ne ga jiharsu da ma sauran al'ummar ƙasarsu. Musamman yadda suka ba da hankali matuƙa kan jawabin da Sufeta Janar na jihar ke yi musu, kan hatsabibin ɗan ta'addan da ya buwayi jihar gaba ɗayanta kuma yake shirin mamayar wasu sassan a jihohin ƙasar. Yallaɓai, a tunanina mu duba yiwuwar neman sulhu da Jaiz shi ne kawai mafita ga jinin al'ummarmu da yake kwaranya. Cikin dakatarwa Sufeta ya ce, hakan ba zai yiwu ba, ba za mu zubar da ƙimarmu gurin sauraron sa ba. A kan me za mu zubar da ƙimarmu ta jami'an tsaro mu nemo sulhu da wani ɗan ta'adda? Hakan mafarki ne. A kan kawo ƙarshen Jaiz mun nemi taimakon duk hukumomin da ya dace, kuma ba da jimawa ba zai gurfana a kan gwiwarsa cikin ƙasƙanci. A ruwa yake ko a iska, a kan ƙasa ko a kan tsauni. Rundunar wannan jiha ta Fakar za ta kawo ƙarshen Jaiz, na yi wannan alƙawarin wa ƙasata. Fiye da yadda ya saba magana cikin alfahari ya yi a yau, cike da tabbatarwa. Cike da zafin nama da kuzarinta kamar kullum, Maidoki ta iso gurin aikinta a kan farar Jincheng ɗinta. Maidoki ma'aikaciyar jarida ce da take aiki da gidan rediyon Fakar Freedom, yayin da ta kasance mai rubutu da fashin baƙi a sashen jaridar Fakar Today. Yarinya ce matashiya wacce Allah ya yi wa nasibi da abubuwa da dama a rayuwa, ciki akwai kyakkyawar nasaba, kwarjini da kyawawan ɗabi'u. Ta yi fice a cikin jiharta har ma da maƙwabtansu, kasancewarta ta musamman kamar yadda komanta yake na musamman. Fahimtar yadda take sai an nutsa cikin wannan labari, amma dai a taƙaice Maidoki shiryayyiyar shiri ce daga wanda ya shirya ta. Kamar kullum, bayan gaishe-gaishe tsakaninta da abokan aikinta, cikin barkwanci kai tsaye ɗakin gabatar da shirye-shirye ta shiga domin gabatar da shirin da take da shi a yau ɗin. Tsawon minti 30 ya ɗauke ta ta kammala shirin, ta fito daga kewayayyen glass ɗin da take ciki tana gyara bluetooth ɗin da ke maƙale a kunnenta. Fuskarta ɗauke da murmushi da ta ɗaga wa wanda ke kula da na'urar babban yatsanta, ta buɗe ƙofa ta fice. Ta ce, "Ok, ga ni nan zuwa." Mashin ɗinta ta hau da gaggawa ta fice daga gidan rediyo, ta ɗau hanyar gidan jaridar Fakar Today. Tsaye take a gaban tebur ɗin manaja yayin da idanunsa ke kan jaridar gabansa. A hankali ya zare glass ya ajiye tare da kallonta, sannan ya nuna mata kujera ba tare da ya yi magana ba. Tsawon minti 2 bayan zamanta bai ce komai ba, kamar yadda ita ma bata ce da shi komai ba. Can dai ya tura mata jaridar yana mai cewa, a kullum rubutunki rubutu ne na fikira da jan hankali wanda yake ɗaga darajar wannan gidan jaridar ta Fakar Today. Amma a yau layi ɗaya na abin da kika rubuta ya ƙara min yawan furfura. Daga fitar jaridun nan zuwa yanzun da bai kai minti 50 ba ko sama da haka, na amsa kiraye-kirayen da suke daidai da ƙarar AK-47 a kan zuciyata. Cakwakiyar zance kenan. Wai me kika rubuta ne, Maidoki? Idan ba matsala za mu iya zuwa inda ka nufa, yallaɓai. A dai abin da na rubuta ba na buƙatar sake dubawa, yana haddace a kaina. Cewa na yi, Jaiz makusancinmu ne, sauƙi gurin nema, sauƙi gurin samu. Neman Jaiz ya fi sauƙi fiye da neman ruwa a unguwannin ƙwaryar jiharmu. Cikin awanni 24 gwamnati za ta iya damƙe Jaiz domin ta fi kowa sanin inda yake. Kamar ni ma, simple, abin da na ce kenan. Har da murmushinta, stupid. Wai kike iƙirarin sauƙin abin da kika faɗa? Ya daki tebur da hannunsa cikin ɓacin rai ya ce, da wannan maganar da harbe kanki kika yi shi ya fi miki sauƙi. To amma shi kenan. Tunda sauƙi gare shi, ga ki ga hukuma, daman a fusace suke. Da guguwar fushinsu za su bi ta kanki su ɗirke ki. Ko ki kai su inda Jaiz yake, tunda har ke 'yar mai rawar kai kin ce kin san inda yake.
Abu mai sauƙi yallaɓai, a minti 4 zan faɗi inda za a samu Jaiz, yayin da zan bar musu sauran awanni 23 da minti 56 gurin haɗuwa da shi. Kallon kallo suka yi da shi yayin da takaicinta yake tumbatsa a ransa kamar ya rufe ta da duka. Bai taɓa tunanin yarinyar tana shaye-shaye ba sai yau da ta jefa rayuwarsa a kwale-kwalen azaba da shiga uku. Juyawa ta yi cike da ƙwarin gwiwa ta bar ofis ɗin tana rera waƙar ƙasa, wato "O God of Creation". Ya bi bayanta da kallo, da ƙyar ya tattaro yawu ya haɗiye, sannan ya zauna jagab a kan kujera. Ya dafe kanshi da hannu biyu. A daidai lokacin da ta hau mashin ɗinta motocin 'yan sanda suka ƙaraso gidan jaridar. Da kallo ta bi motar babu ko tsoro a fuskarta. Sai ma murmushi da ta yi ta sauke majinginar mashin ɗin ta maida hankalinta kan Inspector Bashir da yake nufo ta tare da yaransa. Mai Doki. Shahararriyar 'yar jaridar da haskenta ke haske nahiyarmu, kina da matuƙar ƙwazo. Jinjina gare ki. Ta yi wani miskilin murmushin da ya bayyanar da zunzurutun kyawunta ta ce, yallaɓai, idan waɗannan baitocin yabo ne, to rubuce ya kamata in gansu a kan kwalin girmamawa. Shi ma murmushin ya sannan ya ɗora da cewa, matuƙar matuƙar fasahar zance, Mai Doki. Yana kaɗa yatsunsa ya yi maganar sannan ya ɗaga kafaɗa ya ci gaba da cewa, hukumarmu tana neman ki a ofishinta domin amsa wasu tambayoyi, idan ba matsala za mu iya tafiya. Ta yi murmushin ko a jikina sannan ta ɗage kafaɗu kamar yadda ya yi ta ce, why not, zan bi ku a baya. Mm. Ya ce yana mata wani irin kallo sannan ya juya ya ci gaba da tafiya tare da ɗora glass a kan idanunsa. Ta tayar da mashin ɗinta ta bi bayansu har zuwa ga ofis ɗinsu kamar yadda suka buƙata. Kewaye ta aka yi da jami'ai masu matuƙar girgiza gizon mai kallon su, saboda ƙwarewarsu kan aiki da tsiye, ciki har da Inspector Bashir. Yayin da idanunsu ke zuba a kanta cikin salon firgitarwa, amma baiwa irin ta Mai Doki, hakan bai sa ta rikicewa ba, sai ma zuba musu na mujiya da ta yi. Tana shanye fargabarta a wannan hali. A wannan hali kwamishina ya shigo ya same su, ya nufi inda aka tanada domin su ya zauna. Gaba ɗaya suka miƙe suka sara masa. Gwanar tana zaune tana ci gaba da kallon su, ya musu umarni su zauna sannan ya saita abin magana. Daidai bakinsa yana kallon ta cikin dakiya ya ce, game da abin da kika rubuta a jaridar Fikar Today, me za ki ce? Kafin ta motsa har Bashir ya tafe da cewa, waye Jaiz? Zak ya ce, a ina za mu same shi? Wani Sufeta Jerry ya ce, ta yaya kika gano Jaiz saɓanin jami'an tsaro? Wane tabbaci kike da shi cikin sauƙi da saurin samo shi? Cewar Sufeta Dauda. Kwamishina ya buga bakin mic na gabansa suka dakata da maganar, ya sake kafe ta da idanu ya ce, waye Jaiz? Yadda ya kafe ta da idanu ita ma ta kafe shi da nata, ta dafe goshi da yatsu biyu sannan ta yamutsa fuska ta ce, wace tambayar zan fara amsawa yallaɓai? Fara da kowacce. Ya yi maganar a kausashe, ba gano Jaiz na yi ba, fahimtarsa na yi. Yallaɓai, ayyukan da Jaiz su suka fahimtar da ni a inda yake, me yasa kuka kasa fahimtar hakan shi ne ban sani ba. Maganar waye Jaiz kuma nanata magana ce domin ayyukansa sun nuna waye shi. Ɗan ta'adda mai haɗari, musamman ga ire-iren ku manyan 'yan siyasa da masu hannu da shuni. Idan ka ga haɗarin Jaiz ya shafi talaka, to a matsayin fitina take, wacce take iya shafar wanda ma bai yi komai ba. Aya ce ko? Ta maida idanunta kan Bashir, idanu kawai ya bi ta da su. Ta yi murmushi ta ɗauke kai. Ta fuskanci CP ta ci gaba da cewa, yallaɓai, sanin dalilin da ya sa Jaiz yake waɗannan ayyuka ya fi muhimmanci a kan sanin inda yake. Saboda salon ayyukansa sun nuna cewa ɗaukar fansa ce a zuciyarsa kamar yadda ka sani. Kowane ɗan ta'adda yana da dalilin ta'addancinsa da abin da yake so ya cimma. Amma sanin inda yake, waye shi, duk abubuwa ne su ma masu matuƙar muhimmanci, kuma za a iya samun waɗannan ne ta hanya ɗaya tak. Ta tsaya tana kallon CP, ganin ba zai yi magana ba sai ta murmusa ta ce, yallaɓai, na amsa dukkan tambayoyinka, ina da dattijan iyaye a gida. Ina da dattijan iyaye a gida, wato kakannina. Za su shiga ruɗani idan suka ji an zo da ni nan. Zan iya tafiya? Saboda nan ɗin ɗakin gabatar da shirye-shiryenki ne da za ki fita bayan karanto tatsuniyoyinki? Kun ga Jaiz a jakata ce ko kuma na goyo shi a gadon bayana ne da zan zama mai laifi? Excuse me.
CP ya ɗaga hannu wa Bashir sannan ya ce, mene ne abu ɗaya? Excellence, Excellent sir, wannan ne tambayar da ta dace, abu ɗayan ba komai ba ne, sulhu ne. Ke? Inspector ya yi nufin dakatar da ita, CP ya sake dakatar da shi sannan ya mata alamar ta ci gaba. Ta yi murmushi sannan ta gyara zama ta ce, iyakarta kenan. Ya nisa ya ce, ok, yanzu a mintuna 4 faɗa mana inda za mu samu Jaiz. Ta sarƙe yatsunta tare da kallon agogon tsintsiyar hannunta ta ce, duk wasu dabarunku na jami'ai ya kamata ku yi amfani da su cikin sulhun nan da na faɗa muku. Ko da hakan yana nufin ku ɗana masa tarko da wannan sulhun ne. A nan za ku samo Jaiz. Tabbaci, yallaɓai, zan iya tafiya? Tsawon minti 2 CP na kallon ta, karon farko ya murmushi ya ce, za ki iya tafiya amma idan yanayi ya zo da sauyi za ki gan mu. Ready sir. Hanyar fita ya nuna mata, ta tashi tana murmushi ta fara tafiya tana cilla wayarta ta ɗauko rahoto. Tare da cafewa cike da nishaɗi, tana da matuƙar wayo, cewar CP. Ya ɗaura da cewa, ku bi diddiginta. A harabar gidansu ta tarar da kakanninta suna ta buge-bugen waya hankali a tashe. Ta yi ihun da ta saba ta ce, he, na rikirkita su, ku zo maza in auna ku ko jininku ya yi sama. Da kallon mamaki take bin su. Da kallon mamaki suke bin ta saboda dawowar bazatar da ta yi musu, don har labari ya riske su cewa tana hannun policeman. Yanzu haka iyayenta da ke ƙasar Egypt suke ƙoƙarin kira bayan sun sanar da kawunnanta abin da yake faruwa, amma wayar sai ta ƙi shiga. Happiness, cewar kakanta namiji. Da haka suke kiranta kasancewarsu tsoffin 'yan boko, kuma a gurinsu ita farin cikinsu ce. Kasancewarta jika ƙwalli ɗaya tak ta mace a gurinsu. Asalin sunanta Khadija, amma iyayenta sukan kiranta da Farha. A waje kuma akan kira ta da Mai Doki. Inkiyar mahaifinta. A kuma wani ɓangaren ita ɗin ma'abociyar hawa doki ce, wanda hakan ya samo asali daga babanta. Shi ya raine ta da wasa da doki har hakan ya bi jikinta. Ta ƙware sosai a wannan fannin, ta maida hakan sababben abu a gurin amfani da doki wajen motsa jiki. Kullum da safe sai ta yi gudun doki sannan take samun cikakkiyar jin daɗin kowace safiya. Yes, tsoho. Aka ce an kama ki. Wa ya ce? Ok, bar amsarka ma. Ai na san mai shegen bakin nan ne zai faɗa muku. Aku kawai. Tana magana tana tafiya har ta kai bakin ƙofar falon sannan ta tsaya ta juyo ta ce, ko ma dai mene ne, ga ni nan ai na dawo. Ni fa duk inda na shiga kada ma ku damu, zan raina musu hankali in yi tserewata. Ke dai Happiness ba za ki bar azarbaɓi da cusa kanki a masifa ba ko? Cewar kakarta ta mace. Dafa kafaɗar kakar ta yi ta ce, to ni tsohuwa meye laifina? Ai duk ke na ɗauko, a dinga tuna baya dai 'yar tsohuwa. Ta ja kumatunta tana dariya. Ke kakar kike faɗa wa haka? Ya yi maganar daga tsayuwarsa a gurin. Cikin tsiwa ta ce, ka min shiru ɗan sa ido. A kan kawo tsegumi wa tsoffin nan sai na datse maka harshe, wada kawai. Ta wuce su tana mai waƙar national anthem kamar yadda ta saba idan tana son mai da zance fast. Murmushi kakannin suka yi, kakanta namijin ya ce, Uzairu, ya kamata ka ƙara tsayi don ka guje wa wannan suna da Happiness take kiranka da shi. Duk a cikin soyayya ne, idan ambaton hakan na mata daɗi, gwara dai in tabbata gajeren. Ina matuƙar son yadda take kirana. Gaba ɗaya suka yi dariya don sun saba da diramar Uzairu gajere da Happiness ɗinsu. Don kullum suna tare kamar 'yan biyu don shaƙuwa, amma ba jituwa, kullum a rigima suke. Amma a hakan bai jure rashin ɗaya na tsawon ɗaya baya jure rashin ɗaya na tsawon wuni kasancewarsu maƙwabta. Da safe ta fice daga gidan a mashin ɗinta domin karɓo ɗinkin da telanta ya kira ta ya ce idan tana gida ya zo ya kawo mata, ta ce a'a, za ta zo ta karɓa da kanta. Haka take, ba ta cika son jajibo mutane gidansu ba. Tana matuƙar respect ga ɗabi'ar kakanninta na ƙin hayaniyar yawan jama'a. Sun fi son natsattsen guri. Tana cikin tafiya ta ji wayarta tana ƙara, ta rage gudu ta ɗauka ta kai kunnenta ta yi sallama. Ta ɗora da faɗin, my love, how are you in this morning? Everything is cool Farha sweetie, albishirinki. Ba goro, ba goro ba. Farin ciki mother, yanzun haka muna cikin Najeriya. What? Ta ce cikin yanayin zumuɗi yayin da hannun mashin ya yi tangal-tangal kamar zai faɗi, sai ta ji ta buga ma na gefenta.
Cikin rashin jin daɗi ta kai dubanta gare shi da hanzari za ta ba shi haƙuri, sai dai kafin ma bakinta ya motsa ya ɗaga mata hannu ya ce sorry. Sannan ya jinjina mata da babban yatsansa tare da fincikar mashin ɗinsa ya gaba. Baki ta saki tana bin bayan mashin ɗin da kallo, daga can kuma mota tana ta kiran sunanta. Ta maida wayar kunnenta ta ce, "Sorry my love, wai me kike cewa ne?" Au, baki ji abin da nake cewa ba? Wai ma me ya faru ne? Na ji ƙarar abu marar daɗi. Oh, wannan? Wani hamago ne ya shige gabana, kin san Najeriyar tamu. Ɗan gaggawa kawai. Kika ce kun dawo? Shi ne ma baki faɗa min ba, to shi kenan na yi fushi. Su Umair da ya Sauban duk na san kin sanar da su tun da wuri, har ma sun zo sun riga ni ganin ku. Ni ce kawai ba a damu da ni ba. Sai an jima. Ta katse wayar tare da ihun murna, duk a titi take. Tana masifar son iyayenta. Amma fa ta fi shaƙuwa da kakanninta, tamkar ma su ne maganaɗisin rayuwarta. Daga can Dr. Safiya ta yi murmushi ta kalli Dr. Ahmad ta ce, "Duk kai ka jawo dakta. Ka san 'yar rigimarka complain take yi, har ma ta yi fushi." Ya yi dariyarsa ta manya tare da shafa sanƙonsa ya ce, "Ina ƙara son Farha saboda irin salon rigimarta. Yana iya sa ya na iya, sai ki shirya mu je biko. Kana ƙara son ta haka kullum kake faɗa, ni kuma fa?" Cewar dakta cike da zolaya. Ita rayuwata ce, ke kuma duniyata ce. Ɗaya ba zai amfane ni ba sai da ɗaya. Allah? Ta tambaye shi tare da kashe ido ɗaya ya ce, "Zan tabbatar miki da hakan ne anjima." Suka yi dariya gaba ɗayansu cike da zallar farin. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.